Wannan littafi, duk wanda yake son ya fahimci girman Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan yana ɗaya daga cikin littafin da zai bi ya karanta shi ya fahimce shi. In ya bi wannan littafin ya karanta shi, insha Allah tabaraka ta'ala zai gane hakikanin girman sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Bismillahir rahmanir rahim. A wancan karan mun tsaya a bayan gama muqaddima. Al-imam al-qadi bari ya gaya maka yadda ya tsara littafin. Ya ce wa sartul kalama fihi fi arba'ati aqsamin. Ya ce na tattare zancen da zan yi a cikin wannan littafi fi arba'ati aqsamin, cikin bangarori guda huɗu. Al-qismul awwal, ɓangare na farko, fi ta'zimil aliyyil a'la li qadri hadha an-nabi, cikin girmama wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana Allah Tabaraka wa ta'ala ya girmama manzon Allah. Da Allah mala yaran nan su yi gaba su daina mana surutu. Fi ta'zimi, cikin girmamawan al-aliyyil a'la li qadri hadha an-nabi, girmamawan da Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qaulan, azance, wa fi'lan, da aiki. Wa tawajja al-kalamu fihi fi arba'ati abwab. Zancen da zan yi a cikin wannan girmamawa da Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zan yi shi a babi guda huɗu. Albabul awwal, babi na farko, fi sana'ihi ta'ala alaihi, irin yadda Allah ya bi manzon Allah, wa izhari azimi qadrihi, azima qadrihi, da yadda Allah ya bayyana girman manzon Allah ladaihi, a gurin Allah. Wa fihi asharata fusulin, a cikin wannan babun kuma akwai fasula guda 10. Albabu sani, babi na biyu a cikin kisimin farko, fi takmilihi ta'ala lahul mahasina, yanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya cika wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wato abubuwa masu kyau, khalqan, wajen halittar manzon Allah, Allah ya cika shi, wa khulqan, wajen ɗabi'un manzon Allah, Allah ya cika shi, wa qaranihi jami'al fada'il, da yanda Allah ya tattaro wa manzon Allah dukkan falaloli addiniya na nan na lahira ne, wa duniyawiyya, da duniya. Fihi nasaqan wa fihi 27 faslan, ya ce na yi fasali guda 27. Albabu salis, babi na uku da za mu yi magana a cikin wannan littafin, fi ma warada min sayyil akhbari, za mu yi magana akan hadisai ingantattu da suka zo, wa mashhuriha, da shahararrun su, bi azimi qadrihi, wanda suka bayyana girman Annabi, inda rabbihi, a gurin Allah, wa manzilatihi, da matsayin manzo Allah, wa ma kassahu Allahu bihi fid darain, da abin da Allah ya keɓe manzon Allah da shi a duniya da lahira, min karamatihi, na irin karama da ya gwada wa manzon Allah. Wa fihi suna ashara faslan, amma a ciki na kawo fasali guda 12. Albabur rabi', babi na huɗu, fi ma azharahu Allah ta'ala ala yadayhi min al-ayati wal mu'jizati, zami maka bayani akan abin da Allah ya bayyana a hannun manzon Allah na ayoyi na mu'ujizozi, wa sharrafahu bihi, Allah ya girmama Annabi da shi, min al-khasa'is, na abubuwan da suka keɓe Annabi kawai shi kadai, wal karamati, da abubuwan da suka shafi girmamawa, karamomi da Allah ya ba Annabi. Wa fi salasuna faslan, a ciki zaka samu fasali guda 30. Za ku sha mamaki, za ku ga yadda ake kawo mu'ujizozin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da karamomin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa manzo Allah. Agar maka Allah, masu surutun nan a daina, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Sannan alqismu sani, akwai ɓangare na biyu. Wannan duka ɓangaren farko ne. To ɓangare na biyu, fi ma yajibu alal anami min huquqihi alaihi salatu wassalam, abin da ya wajaba maka, ya wajaba min, ya wajaba wa dukkan halittu su sani na haƙoƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma ya tarattabul qawlu fihi fi arba'ati abwab. Zancen da za mu yi akan abin da ya shafi haƙoƙin manzo Allah, za mu yi shi a cikin babi shi ma guda huɗu. Albabul awwal, babi na farko, fi ma a fi fardil imani bihi, wajibi kai imani da Annabi, wa wujubi da'atihi, wajibi abu manzo Allah, wattiba'i sunnatihi, wajibi abu sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa fihi khamsatu fusulin, a ciki akwai fasala guda biyar. Albabu sani, babi na biyu da za mu yi a cikin kismi na biyu, fi luzumi muhabbatihi, wajibi a yi so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa munasahatihi, wato da ikhlasi cikin san manzo Allah. Wa fi sittatu fusulin, za mu kawo fasula guda shida. Albabu salis, babi na uku, fi tazimi amrihi, za mu yi bayani akan girmama lamarin manzo Allah, walzumi a fi ta'zimi amrihi wa luzumi tawqirihi, da kuma dole ne a tabbatar an ga girman Annabi, wa birrihi, da yawa Annabi biyayya. Wa fi sab'atu fusulin, za mu kawo fasula guda bakwai.
Albabun rabi', babi na huɗu, fi hukumi salati alaihi wa taslimi, hukuncin yin salati wa manzo Allah. Ka san duk a cikin ibadu, duk ibadu da ka sani, ba ibadar da Allah yake sai ibada ƙwaya ɗaya tallin tal. Allah baya sallah, Allah baya azumi, Allah baya zakka, shi ake wa. Amma akwai ibadar da Allah yake, kun san wata ibada ce? Salati wa annabi. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah da mala'ikunsa suna yi wa annabi salati. Subhanallah, girma annabi ya kai. Allah yana ibada, ita ce salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine za mu yi babi a nan, malam zai kawo mana magana akan babi hukuncin salati wa annabi da ya mai taslimi, wa fardi zalika wa fadilatihi, da farlancin yin haka da kuma falalan yin haka. Domin yanzu muka yi magana a cikin huɗuba, ana tabbatin talauci. Akwai sabon manzo Allah da ya zo ya ce, ya Rasulullahi, zan sa ɗaya bisa ukun lokaci na in yi ta maka salati. Manzo Allah ya ce, ka kyauta, amma wa in zitta fa huwa khair, in ka ƙara yafi. Ya ce, to zan sa biyu bisa ukun lokaci na. Manzo Allah ya ce, ka kyauta, amma wa in zitta fa huwa khair, in ka ƙara yafi. Ya ce, to zan sa lokaci na duka in yi ta maka salati. Manzo Allah ya ce, izan in ko kai haka, ai tukfa humumu ko yukfa hammuk, Allah zai isar maka da dukkan damuwanka, wa yughfaru zambuk, za a yafe maka dukkan laifinka, sannan wa tuqda hajatuk, buƙatar ka za ta biya, za a biya dukkan bukatunka. Da aka salati wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yan uwa, musamman irin wannan rana, ranar juma'a. Ranar juma'a ba a yin addu'a da ko bayan kawai salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin ka zo masallaci akwai abin da ake so ka karanta na ayoyin Qur'ani, shine suratul Kafi. To in ka zo kuma ranan gaba ɗaya komai aje shi zaka yi, ranar rangada wa manzo Allah salati sallallahu alaihi wasallam. To bayan wannan abin da ya shafi salati wa manzo Allah, sai kisimi na uku, ɓangare na uku a cikin wannan littafin, fi ma yastahilu fi haqihi, cikin abin da ya koru a haƙƙin manzon Allah, abin da ba zai yiwu ba a haƙƙin manzon Allah, wannan littafin zai yi magana a kai. Wa ma ya juzu alaihi, da abin da ja'izi ne a haƙƙin manzon Allah. Kun sa akwai abin da ba zai yiwu ba a haƙƙin annabi, kamar laifi. Annabi zai yi laifi? Abadan annabi ba zai yi laifi ba. Wannan abu ne wanda ya koru a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa sannan wa ma yamtani'u, da abin da wato wa ma astaghfirullah Allah sallallahu alaihi wasallam fi ma yasayilu fi haqi, wa ma yajuzu alaihi, da abin da ya halatta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ja'izi ne, annabi zai iya yi, kaman cin abinci, ja'izi ne, manzo Allah zai iya cin abinci. Wa ma yamtani'u, da abin da kuma ya hanu, annabi ba zai yi wannan abin ba. Wa yasihu, da abin da ya inganta annabi zai iya yi, min al-umuril bashariyya, na abubuwan da ni da kai yau duka muna iya yi. Sai ya ce an yi dafa ilaihi, da ba za a iya jingina wa annabi ba. Ma'ana akwai abubuwan da za a iya jingina wa annabi, akwai abubuwan da ba za ka iya jingina annabi ba. Ba za ka iya cewa annabi yana laifi ba, ko kai waye, duk wanda ya ce annabi yana laifi arne ne. Kada'an kawai annabi ma'asumun fil kaba'iri was sagairi, annabi baya laifi a babba, baya laifi a ƙanana, baya ƙananan laifi, baya manyan laifi, haka manzo Allah yake. In ka ji wasu suna cewa ai annabi yana laifi cikin abin da ba a mai wahayi ba, ƙarya yake yi. Manzo Allah baya laifi cikin abin da aka mai wahayi da abin da ba a mai wahayi ba, motsin sa in ka ga duk yayi, Allah ne ya umarce shi tabaraka wa ta'ala. So sai yasa shi kansa mai ashafa bari ku ji me ya ce. Sai ya ce wa hadhal qism, kun ga wannan ɓangare da zan muku magana akan girman sayyidina Rasulullahi da abin da ya kamata mutane su sani, me yake iya samun annabi, me ba iya samun sa. Yace akramakallahu, Allah ya karrama ka kai mai sauraro, huwa sirrul kitabi, shine sirrin littafin ashafa, abin da ake so a koya maka kenan. Walubabi samaratihi ha walubabi samarati hadhihi al-abwab, shine asalin kwanduwa, asalin ƴaƴan itatuwan wannan babi na wannan littafin, da abin da ake so a koya maka kenan. To kun san da yawa babban abin da yake damun mutane dangane da janabin sayyidina Rasulullahi, zaka ga Allahumma salli ala sayyidina Rasulullah, zaka ga mutane ba su san haƙiƙanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Dan haka za su dinga yin wani magana, sai ka ga mutum yana magana akan annabi kamar yana magana akan babansa, ko yana magana akan annabi kamar yana magana akan gwamnan garinsu ko sarkin garinsu ko malamin garinsu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na an mutum ne, to amma a cikin mutane wani iri, ba irin kowa da kowa ba. To wannan babin mai ashafa ya kassase shi dan ya nuna maka girman annabi, ta yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai zamanto mutum kaman kowa ba. Sai sa ya ce maka wannan fasalin da za mu yi da za mu nuna maka annabi ba mutum ne kaman kowa ba, shine asalin littafin ashafa. Dan a nan wasu suka bata.
Anan wasu suka bata, manzo Allah ai bai fi mu da komai ba a faɗan su fa, wai bai fi su da komai ba sai da abu uku: ya fi su da wahayi da risala da kuma annabta. Annabi bai fi ka ba sai da abu uku? Ittaqillah ya rajul. Manzo Allah bai fi ka ba? Ai ina tsammanin ko sarkin garin ku ya fi ka da abubuwa da yawa ko? To ballantana sai da Rasulullahi. To shine ya ce sirrul kitabi kenan wal babu samarati. Sai ya ce wa ma qablahu lahu kal qawaid wat tamhid. Abinda duk ya gabata kafin wannan kismin da za mu yi magana akan girman annabi, duk abin da muka gabatar wato kaman shimfiɗa ne wa abin da za mu faɗa yanzu. Waddala'ili ala ma nuriduhu fihi min nukatil bayaniya, sannan kuma dalilai ne waɗanda suke ƙara bayyana mana abin da za mu kawo na bayani cikin hikima da basira wanda za mu faɗa akan manzo Allah. Wa huwa al-hakimu, shi wannan kismin shine mai hukunci alama ba'dahu akan abin da zai zo bayansa. Wal munjizu min gardi hadha ta'lifi, kuma shine zai baka manufan me yasa muka wallafa wannan littafin, wa'adahu, wanda muka muku alƙawari. Wa inda taqassi limauhidatihi, lokacin da za mu shiga bayani akan wannan kismin na haƙiƙanin waye manzon Allah, in lokacin yayi, idan mun yi bayani a farkonsa, wattafassi an uhudatihi, bayansa kuma mun gama duk bayanan da za mu yi, sai ya ce idan ka ji haƙiƙanin waye annabi, ya sharaƙu sadurul aduwwil la'im, duk zuciyar maƙiyin annabi zaka ji ya kama da wuta, saboda ya ji bayani akan haƙiƙanin girman annabi. In mun gaya mai girman annabi, in dai baya son annabi, zuciyarsa sai ta kama da wuta. Ya ce wa yushriqu qalbul mumini bil yaqini, duk kuma mumini mai yaqini wanda ya yadda da manzo Allah, zaka ga zuciyarsa ya ɗau haske. Wa tamla'u anwaruhu jawaniha sadrihi, hasken wannan kismin na bayanin girman annabi zai cika zuciyar mumini, kirjinsa zai yi haske saboda ya ji abin da ake so, ya ji bayani akan shugaba sallallahu alaihi wasallam wanda yake so. Wa yaqdiru al-aqilu annabiyya, mai hankali kuma in ya ji wannan bayanin zaka ga ya girmama annabi haqqa qadrihi, asalin girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yataharraru al-kalami fi babaini. To shi wannan za mu yi babi guda biyu ne akan a cikin littafin, akan babi biyu za mu yi magana. Albabul awwalu, babi na farko, fi ma yahtassu bil umuri diniya wa yatashabbasu bihi alqawl fil ismati wa fi 16 faslan. Za mu yi bayani akan al'amura da suka shafi na addini, yadda manzo Allah yake kawo hukunce hukunce da sauransu. Sannan wa yatashabbasu bihi alqawl fil ismati, za mu yi magana akan ismar manzon Allah, shin manzo Allah yana laifi ko bai laifi? Masu cewa manzo Allah yana laifi su zo su ji. Sai ya ce wa fi 16 faslan, za mu kawo fasali guda 16. Albabu sani, za mu yi babi na biyu a cikin wannan kisimin, fi ahwalihi dunyawiyya, cikin abubuwan da manzo Allah yake aikatawa na duniya kawai wanda ba su shafi addini ba. Wa ma yajuzu duru'uhu alaihi, da abin da zai iya samun manzon Allah min al-a'radil bashariyya, na abubuwan da suke samun sauran yan adam. Wa fihi tis'atu fusulin, a ciki za mu yi magana akan wato fasali fasali guda tara. Sai kisimi na ƙarshe wanda ya kunsa littafin, sai ya ce alƙismin rabi, za mu yi magana akan kisimi na huɗu, fi tasarrufi wujuhil ahkami alaman tanaqqasahu. Za mu yi bayani akan canje-canjen hukunce-hukunce akan wanda ya rage darajar annabi, aw sabbahu, ko ya zagi annabi. Shi kuma wayan qasimul fihi wayan qasimul kalamu fihi fi babaini, magana da za mu yi a kansa ya rabu babi gida biyu. Albabul awwalu, babi na farko, fi bayani ma huwa fi haqqihi sabbun, za mu yi bayani akan abin da yake a haƙƙin manzon Allah zagi ne, wa naqasun, ko tawayewa ne a ko tawayarwa ne a haƙƙin annabi, min ta'aridin, kai ko da jirwaye da kaman wanka, aw nassin, ko kuma mutum ya faɗa ƙarara. Wa fihi asharatu fusulin, a ciki akwai fasula guda 10. Albabu sani, babi na biyu, fi hukumi shani'ihi, cikin hukuncin wanda ya wato ya tozarta annabi, wa muzihi, ko ya cutar da annabi, wa muntaqisihi, ko ya rage darajar annabi, wa uqubatihi, da kuma me uqubansa, wa zikristitabatihi, za mu yi bayani akan hukuncin tuban wanda ya taba girman manzon Allah, wassalati alaihi, shin ya halatta in ya mutu ma a yi masa sallah wanda ya taba girman annabi, wa wirasatihi, za mu yi bayani akan shin wanda ya taba girman manzon Allah za a gaje shi. Wa fi asharatu fusulin, a ciki za mu kawo fasula 10. Ya ce waƙa tamnahu bi babin salis, mun kulle wannan wato kisimi na huɗu da babi na uku, ja'alnahu takmilatan li hadhihi almas'ala, wanda mun sanya shi ya zamanto shine ciki, shine zai zamanto ciko wa wannan mas'alan da muka gabatar na batun taba darajar annabi.
Wa wasulatan lil babaini lilladaini qablahu, sannan kuma mun sa shi ya zama ci gaba na babi biyu da suka gabata a gare shi. Fi hukumi man sabba Allah ta'ala, za mu yi bayani kan wanda ya zagi Allah, wa rusulahu, ko ya zagi manzannin Allah, wa mala'ikatahu, ko ya zagi mala'iku, wa kutubahu, ko ya zagi littattafan Allah, wa alan nabiyyi, ko ya zagi iyalan gidan annabi, wa sahabahu, ko ya zagi sahabban annabi. Waqtu silal kalamu fi kamsati fusulin, mun za mu takaita maganan mu ne cikin wannan babi akan fasula guda biyar. Ya ce wa bi tamamiha yantajizul kitabu wa tatimmul aqsam. Idan mun gama wannan shikenan littafi ya haɗu, sannan kuma dukkan kisman nan guda huɗu zaka ga sun cika, wal abwabu, babobin nan sun cika. Wa yaluhu fi gurratil imani lum'atun munira aw fi tajit tarajimi durratun khatira. Daga nan ne zaka ga haske na imani ya bayyana ƙarara, kowa in ya ji hakikanin manzon Allah zai fahimci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda wannan bayanin tuzihu kulla lubsin ko labsin, wannan bayanin zai kawar mana da dukkan wani wato a rudu, wa tuwaddihu kulla takhminin wa hadasin, bayanan da za mu yi za su warware mana dukkan wani abin da yake ɓoye da dukkan wani zace-zace, duk za su kawar mana da shi. Wa tashfi sudura qaumin mu'minin, bayanan da za mu yi za su warkar da zuciyar mutane muminai. Wa tasda'u bil haqqi, bayanan za su fito da gaskiya. Wa tu'ridu anil jahilina, su kawar da kai akan jahilai wanda ba su fahimci hakikan waye manzo Allah ba. Wa billahi ta'ala la ilaha illa la ilaha siwahu asta'inu, da Allah Tabaraka wa ta'ala wanda babu wani sai shi muke neman taimako. To wannan shine hakikanin babin babobin Ashafa, abin da ya kulla. Sai ya ce maka to ga alqismul awwal, bar mu taba wani abu daga cikin sa. Kismi na farko, fi ta'zimi al-aliyyil a'la li qadrin nabiyil Mustafa, yadda Allah madaukakin sarki yake girmama annabi. Kai ka sa abin da aka ce maka Allah yana girmamawa, yaya kai kuma? Ai ba sai an ce ka girmama wannan abun ba. In dai Allah zai girmama wannan abun, to kai kawai ka san ana bukatan kai ma dole sai ka girmama shi. To Allah yana girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala al-faqih al-qadi, al-imam al-qadi Iyad, babban malamin fiqihun nan, ya ce al-imam Abul Fadl waffaqahu Allah, Allah ya datar da shi, wasaddadahu, Allah ya daidaita lamuransa, ya ce la khafa'a, ba abu ne boyayye ba, alaman ma rasa shay'an min ilmi, ga duk wanda ya dan yi gogayya da ilimi, au kussa bi adna lamhatin min alfami, ko Allah ya dan keɓance shi da wani fahimta dan kaɗan na addini, zai ga cewan bi ta'zimillahi qadra nabiyina, zai ga yadda Allah yake girmama annabi, wa khususihi, da yadda Allah yake keɓe annabi, iyahu, zuwa ga shi sallallahu alaihi wasallam, bi fada'ila, zai ga Allah ya keɓe manzo Allah da waɗansu irin falaloli, wa mahasina, da wasu kyawawan ɗabi'u, wa manaqiba, da wasu kyawawan halaye, la tandabitu lizamin, wato waɗannan halayen wanda babu abin da zai iya taƙaice su. Wa tanwihihi, zai ga yadda Allah yake wato jinjina, min azimi qadrihi, na girman manzon Allah, bima takillu anhu alsuna, ta yanda harce ba za su iya faɗan yanda Allah yake girmama annabi ba, wal aqlam, alqaluma ba za su iya rubuta maka yanda Allah yake girmama annabi ba. Fa minha, daga cikin irin girmama wanda Allah yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma sarraha bihi ta'ala fi kitabin, akwai abin da Allah ya fito da shi karara a cikin littafinsa, wa nabba bihi ala jalili nisabihi, Allah ya faɗakar da muminai akan girman wato matsayin manzon Allah, wa asna bihi alaihi, Allah ya bi manzon Allah da wannan abin, min akhlaqihi, na irin kyan halayen manzon Allah, wa adabihi, da laduban manzon Allah, wa habbal ibada, Allah ya kwadaitar da bayi alaltizamihi, su riƙe wannan girmama annabi din, wa taqalludi ijabihi, su ji a ransu wajibi ne su girmama annabi. Fakana jalla jalaluhu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kasance huwa allazi tafaddala wa aula, shine farkon wanda ya fara zamantowa jagaba wajen girmama annabi. Sun maɗahara, Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsarkake annabi, wa zakka, ya tsarkake shi, summa madaha bi zalika, Allah Tabaraka wa ta'ala ya bi manzo Allah da haka, wa asna, ya ƙara yaban annabi, summa asaba alaihi aljaza al awfa, sannan Allah ya ba da lada wa wanda duk yake yaban manzo Allah, yake girmama annabi. Falahul fadlu bada'an wa audan. Ashe in ka yabi annabi, duk girman da ka faɗa na manzon Allah, falalan yana komawa Allah ne farko da ƙarshe. Walhamdu ula wa ukura, duk Allah shi ya fara yaban manzon Allah. Wa minha, daga cikin abubuwan da Allah ya wa manzon Allah, ma abrazahu lil iyani min khalqihi, abin da Allah ya bayyana wa halittu na girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai sun kasance idan manzon Allah ya zo, zaka ji yadda suke faɗa. Abu Hurairah ya ce wata rana Na zo na zauna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace a lokacin cikin dare, amma dare ga farin wata ɗan daren 14, wata yayi kyau yayi haske. Yace sai na ga manzo Allah ya ɗaura wani jan rawani a kansa. Da na ga manzo Allah ya ɗaura jan rawani, yace sai in kalli farin watan, in kalli manzon Allah, ina son in bambance manzo Allah ne yafi kyau ko farin wata ne yafi kyau. Yace fa idza bi rasulillahi ajmalu min al-qamari. Yace wallahi daga ƙarshe sai na ga annabi ya fi farin watan kyau. Nana Aisha ta ce wata rana manzo Allah ya fito yayi gumi. Kun san manzo Allah akwai tawadu, yana ɗinke takalminsa. Sai ta ga manzo Allah yayi gumi. Gumin sannan yadda kaga gol in yayi haka ya yarfo shi, ga gashinsa ya sauko, yayi haka ya daga watsa shi baya sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha sai ta kalli annabi, ta kalli annabi, ta ce kai, Allah yayi kyau ya Rasulullahi. Allah ya ce matan da suka ga annabi Yusufa hannunsu suka yayyanka saboda kyan annabi Yusuf. Da kai suka gani mijina, da zuciyarsu za su yayyanka. Haka manzo Allah yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda sahabbansa in sun gan shi kyan annabi daga nesa, in annabi ya zo zaka gan shi yana kwarjini, yana tahowa, yana tahowa. In ya zo kusa da kai sai ka ga malam kyan ya, sai ka iya wani lokaci sai ka sa hannu ka rufe idanka, sai ka ji kaman idanka zai yi bindiga saboda kyan annabi. Wani sahabinsa yana cewa lamma nazartu ila anwarihi sata'at wada'atu min khifati kaffi ala basari kaufan ala basari min husni suratihi wa lastu anzuruhu illa ala qadri. Yace da na ga manzo Allah ya zo, hasken manzo Allah ya faro ni, sai na sa hannuna na rufe idona. Yace sai ina jin kamar idona zai yi tsawa saboda irin kyau da haske na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, jamalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ne zaka ga mata in sun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ji kuma kun san shi lokacin da aka yi Isra'i da Miraji da manzo Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya hau sama, wato sai yanda aka gan shi da yanda annabawa suka yabi kyan annabi, sai ake tambayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka tambayi wato wani daga cikin masana manzo Allah, afwan, wai da annabi da annabi Yusuf wa yafi kyau ne? Sai ya ce shi annabi Yusuf hasanun ne minan nasi, mai kyau ne a cikin mutane. Shi kuma manzo Allah a hasanun nasi, shi yafi dukkan mutane kyau. Ko an fahimci karatun? Shi annabi Yusuf a cikin mutane mai kyau ne, yana daga cikin masu kyau. Shi kuma manzo Allah shine mafi kyan dukkan masu kyau gaba ɗaya. Sayyidina Hassan bin Sabit da ya kalli kyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce kai, wa ajmalu minka lam tara qattu aini, mai kyau irin ka ido na bai taba gani ba. Wa akmalu minka lam talidin nisa'u, cikakke irin ka har yau ba a samu wata mace da ta haifi irin annabi ba. Khuliqta, annabi Allah ya halicce ka mubarra'an min kulli aibin, kana abun kubutarwa ga dukkan wani aibi. Ka annaka qad khuliqta kama ta sha'u, kai ka ce kai ka ce wa Allah halicce ni haka. Ma'ana da Allah zai halicci manzo Allah sai aka ajiye wa annabi madubi misali, sai a halicci hanci, sai a ce ya rasulullahi hancin yayi, sai ya ce eh yayi. Sai a halicci ido, idan fa yayi, sai ya ce eh yayi. Ka annaka qad khuliqta kama ta sha'u, kaman Allah ya halicce ka irin yanda kake so ne. Kai yanzu a ce an baka dama, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce in ka shiga ya je, to kai yanzu an maka wayi za a ƙara canza halittanka da Allah. To amma an baka madubi ka kalla in an kera hancin, ai ina ganin ke ka tattaro hotunan kyan duniya tukunna, sannan ka ce to ga irin wanda nake so a sa ni nafi wannan. To manzo Allah kai ka ce Allah ya halicci manzon Allah irin yanda annabi yake so sallallahu alaihi wasallam. To shine al-Imam al-Qadi Iyad yake faɗa a nan, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da wato abin da Allah ya bayyana na wato abraz lil iyani min khalqihi, na halittan manzon Allah. In kaga annabi daga nesa, in kaga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, zaka ga kwarjinin annabi. In manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo kusa kuma sai kaga jamala da kyau da nutsuwa. Annabi Yusuf in ka gan shi zaka rude saboda kyau. Shi kuma manzo Allah an ga kyansa ba a fiye rudewa ba, kyansa yana haɗe da jalala da jamala a ciki. Sannan Allah ya yi wa manzo Allah ala atammi wujuhil kamali wal jalali, cikakken manzo Allah cika ne na kyau da kuma jalala. Wa taksisihi bil mahasini, Allah ya keɓe manzo Allah da kyawawan ɗabi'u aljamila masu kyau, wal akhlaqil hamida, da kyawawan halaye masu ƙayatarwa masu inganci, wal mazahibil karima wal fada'ilil adida. Allah ya keɓe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da falaloli masu yawa. Wa ta'yidihi bil mu'jizatil bahira, Allah ya ƙarfafi manzon Allah da mu'jizozi wanda suke bayyane, wal barahinil wadiha, da hujjoji wanda suke a fili, wal karamatil bayyina. Allah ya girmama manzo Allah da karamomi wanda suke wato malam mabayyana. Babban mu'jizar manzo Allah ba irin alqur'ani, babu irin alqur'ani.
In kaga Allah ya baka Alqur'ani, to Allah ya gama maka komai. Ka ɗauki mu'jizar Annabi gaba ɗaya a ƙirjinka, wanda littafin da har yau an rasa wanda zai yi kwaikwayi irin littafin. An yi Larabawa masu ƙarfin fasaha, masu ƙarfin ƙwaƙwalwa, masu kaza, amma sun kasa kwaikwayon Annabi sallallahu in sun ji Alqur'ani. Ka duba Abu Jahl dai da irin taurin kansa da kafircinsa, amma in dare yayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karatu, sai kaga Abu Jahl ya zo, sai su fake a bayan gidan manzo Allah suna jin manzo Allah yana karatu kullum. Washe gari kuma in sun fito sai su karyata, amma kuma da daddare kuma Annabi yana fara karatu za su je su ji. Ka san Qur'ani yana da abubuwa. Akwai sahabin manzo Allah wanda idan yana karatu, in yana karanta Alqur'ani, saboda daɗin muryarsa mala'iku ne suke sakowa suke kewaye shi. Hussein bin Hudayr wata rana yana karanta Alqur'ani, kawai sai ya ga wasu fararen abu kamar da sarƙa suna sakowa daga sama. Ɗansa yana bacci a gefe, ya ji dawakinsa suna ta haniniya, sai ya saɓi ɗansa sai cikin ɗaki. Washe gari ya zo ya ce, "Ya Rasulullahi, jiya kawai ina karatu sai ga wasu fararen abubuwa da sarƙa suna sakowa daga sama." Manzon Allah ya ce mala'iku ne sun ji daɗin muryarka. Ya ce da ka ci gaba da karatun Alƙur'anin nan, da har safiya suna gurin, kowa zai zo ya gansu suna kewaye da kai. Da haka duk lokacin da kake karanta Alƙur'ani, ka ji a ranka, ka inganta, ka samu huduri, to in Allah ya yarda mala'iku suna kewaye da kai. Da haka sai sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yake cewa ahlul qur'ani ahlullahi. Duk wanda kaga Allah ya bashi Alqur'ani, to in kana neman mutanen Allah, su ne waɗannan. A girmama ma abota Alqur'ani. To shine Allah ya ba to babban mu'jizar manzo Allah shine Alqur'ani. Akwai mu'jizozi wanda manzo Allah yayi, zaka ga an je wajen yaƙi, mutane 1000 malam ba ruwan sha. Annabi ya ce akwai mai ɗan ruwa ɗan kaɗan? Aka ce akwai. Manzo Allah ya ce ku kawo. Annabi ya tsoma hannunsa, yana tsoma hannunsa sallallahu alaihi wasallam, kawai ya kai dago yatsunsa, sai ga yatsun sun dawo kaman famfo. Sai da mutum 1000 suka sha. Za a kawo abinci, kowa yana jin yunwa, Annabi sai ce a kawo. In an kawo sai ka ga yayi haka, bismillah, in ya ciri loma ɗaya ya kai bakinsa sallallahu alaihi wasallam, sai ce kowa ya ci. Duk wanda ya zo ya sa hannunsa, in ka gutsuri loma ɗaya, wata loma sai ta tsiro a gurin. Kana gutsura, wata tana tsurowa. Abu Hurairah wata rana an zo da nono ɗan kaɗan a ƙwarya, sai aka ba Annabi. Da aka ba manzo Allah, Annabi sai ya sha, sai ya ce a ba wani ya sha, a ba wani ya sha. Abu Hurairah shi kuma ya san yana jin yunwa, yana so a zo kan shi. Manzo Allah ya ce a ba wani. Abu Hurairah yana ta nonon nan zai kare, ya Rasulullahi ba. Can sai da ya zo kan Abu Hurairah, manzo Allah ya karɓa ya ce Abu Hurairah sha. Abu Hurairah ya karɓa ya sha, ya sha, ya sha. Manzo Allah ya ce sha dai. Ya sha, ya sha, ya sha. Annabi ya ce sha dai. Ya sha. Ya ce ya Rasulullahi na koshi. Ya ce to kawo. Annabi kawai yana haka sai ya kurba sauran, sai ya karar da shi. To wani yana daga cikin mu'jizozin Annabi. Daga cikin mu'jizozinsa wasu Qur'ani ya gaya mana, wata kawai zaka ga ya tsage kat, zaka ga wata daga sama a gan shi ya rabu gida biyu, rabinsa ya faɗa anan, rabinsa ya faɗa anan. Iqtarabati sa'atu wan shaqqal qamar, in ji Alqur'ani ko. Kamar irin mu'jizar manzo Allah na Isra'i da Mi'raji da aka yi da shi, aka ɗauke shi daga Makka. Annabi an ɗauke shi tafiya kwana 40, amma Allah ya ɗauki manzon Allah ya kai shi Albaitul Maqdis. Annabi ya yi sallah da annabawa, ya tafi sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, har zuwa sama ta bakwai, gurin da babu sama, babu ƙasa, babu kowa sai Allah. Manzo Allah suka yi munajati da Allah, ya dawo, ɗumin shimfiɗan sama bai gama bushewa ba, ya ci gaba da baccinsa. Shine Allah yake gaya maka subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. To haka manzo Allah yake. Allah ya girmama Annabi da mu'jizozi allati shahadaha man asarahu, wanda duk ya rayu da manzo Allah ya ga wannan mu'jizozin. Wara'aha man adrakahu, wanda duk ya riski manzo Allah ya ga wannan mu'jizozin. Wa alimaha ilma yaqinin man ja'a ba'dahu, wanda suka zo bayan Annabi kuma sun tabbatar da gaskiyan wannan mu'jizozin. Kamar mu yanzu ba gashi mun tabbatar ba. A Qur'ani ba gaskiya ba ne, rubuta mana ko aya ɗaya irin Qur'ani. Rubutar da kanka, rubuta in zaka iya. Qul la in ittama'at al-insu wal jinnu ko ala ayatu bi mithli hadha al-qur'ani ko. Allah ya ce inda aljanu da mutane za su haɗu su zo da irin wannan alqur'ani, la ya tuna bi misli, ba su isa su kawo irin Qur'ani ba, ko da sashin su yana karfafan sashi. In kana musun mu'jizar manzon Allah, ya rubuta mana aya ɗaya kawai a ciki. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mu'jizar samu ɗin nan da muka zo bayan mun riski gaskiyanta, hattanta ilmu haqiqati zalika ilaina.
Manzon Allah ya zo ya lulluɓe mu. To bari mu karanta wannan hadisin sai mu tashi a satin. المبارك بن عبد الجبار وأبو الفضل أحمد بن خيرون. بن قال حدثنا أبو عيسى بن سورة الحافظ قال حدثنا إسحاق. Take kan Sayyidina Anas, sahabin manzo Allah, wanda ya ce na ya tsawa ko wa hadiminsa ko ya na taba kaza, na taba kaza, ya ce amma ban taba jin abu mai laushi irin tafin hannun manzon Allah ba. Sallam alburaq. To me ake nufi da alburaq? Wata dabba ce bari dunal bagali, ta dan fi jaki girma amma bata kai alfadari ba, tana da fuka-fukai, aka kawo manzo Allah. Wannan dabban ita wannan amma da manzo Allah zai zo ya hau, fastas'aba alaihi, sai ta kama gardama. Annabi yana so ya hau, tana gardama. Ya ce to fa maraki baki ahadun akramu ala Allah. Sai ya ce farfadda, kawai wannan buraka sai ta kama gumi, farfadda a rakar sai ta kama gumi. Ne daga nan za ta iya hango maka misali kaman ka ce zuwa Kano. Yassa da manzo Allah yayi, za ka samu tsakanin sama shekara 500, haka ta biyar da ta shida, haka ta shida da ta bakwai, za ka lissafa shekara 500 biyar. Abin da ake kiransu ayyamul layi. To manzo Allah yayi wannan tafiyan ya je ya dawo. Ba hukunta annabi da tunani. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kai aljanna, ga aljanna fa a gabansa. Manzo Allah ya ce har na yi haka zan tsinki 'ya'yan itatuwan in miƙo muku, sai na fasa. Ina tsoron kar ta taɓa ni. Wane mutum ko ba ta taɓa. La ilaha illallah ko da da wasa so ɗaya, manzo Allah zai ce ka fita ka tafi aljanna, na cece ka. Mala'ika Jibrilu cewan fa mara ki baka ahadun akramu ala shine yanda al-Imam al-Qadi yayi mana fasulan nan. Da ayoyi suka yi maganan girman annabi, kaji yanda Allah yake jinjina annabi da.
Sallallahu alaihi wasallam. Kar mu yi wasa da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah da muka yi ɗazu, yan uwa za su ji mun yi batun cewan akwai ɗan uwa roƙon Allah, Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta wa al'umman manzo Allah. Biya mana su. Yan uwa, a riƙe addu'a, a yi ta addu'a. Akwai kar ka yi wasa da wannan addu'a, ka ba da ajiyan kanka wa Allah Tabaraka wa ta'ala, ka yi addu'a da wannan addu'an. Insha Allah yana cewa asbahatu lillahi daifan. Itra anni. Wannan babban addu'a ce, kar ka yi wasa da ita. Asbahtu haka ne ko? Hassantu billahi zanni, duk abin da nake tsoro nake zato, na kiyaye wannan zaton. Wani abin da yake damuna, ya alima sirri minni, ya addu'a, rayuwarka za ta yi albarka, satara ajabal ujabi insha Allah. Asbatu lillahi daifan wallahu taki sitra anni. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa.